Ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, kamar da aka sani, Ramadan Booth, inda ya yi wani bayani game da Sarki Ali Nuhu, wanda wasu mutane suke ganin rashin kyautawarsa a cikin bayanin nasa, wasu kuma suke ganin cewa ya yi daidai. Ramadan ɗin da ya bayyana cewa Ali Nuhu yana ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood iyaye, amma kamar shi ba shine ma ya kawo shi ba. Ko kuma bayanin nasa yana nuna cewa Ali Nuhu ma kwata-kwata bai taimake shi a masana'antar Kannywood ba. Bayanin Ramadan ɗin yakan iya sa wasu daraktocin a cikin masana'antar Kannywood ba sa iya tallata jarumi. Ko Ramadan ya faɗi haka ko bai faɗi haka ba, an ga irin mutanen da Ali Nuhu ya kawo cikin wannan masana'anta, maza da mata, musamman ma maza, kuma suka zama abubuwan da suka zama a yanzu haka. Idan ka ɗauke jaruman masana'antar Kannywood manya-manyan, idan ka ɗauki matasan gabaki ɗaya, Sarki Ali Nuhu ya taimaki ɗaukakar su, ko kuma a ce ya yi producing a kansu. Ɗaya daga ciki ko da ba kasance jarumin FKD ba, daga baya kuma za ka iya kasancewa jarumin, sakamakon irin sayar da kulawa da Sarki Ali Nuhu yawa jarumai tun a baya. Idan ba a manta ba, tun daga kan Ahmad S. Nuhu zuwa Adam A. Zango da sauran jarumai irin su Nuhu Abdullahi da shi Ramadan Booth ɗin da su Garzali Miko da shi kuma Shamsu Ɗan Iya. Ali Nuhu ya yi iya ƙoƙari a kansu, ya wasu wani fim mai suna Gamunan Dai. A cikin fim ɗin Gamunan Dai, a nan ne aka ga wa'annan jarumai, kuma a nan suka shahara, wanda kuma da dama suna fina-finai kafin wannan lokacin. Amma lokacin da Sarki Ali Nuhu ya yi musu fim ɗin Gamunan Dai, a nan ne kuma duniya ta gansu ta kuma san su, kuma za su iya yin alfahari da wannan fitin da kuma fitowar da suka yi a cikin fim ɗin, wanda ko da ba su ce komai ba, jaruman masana'antar Kano da sauran al'umma sun ga irin taka rawa da sarkin yake yi akan sauran jarumai, wanda a yanzu haka ina nan yana kyankyashe wasu jaruman ma a cikin masana'antar. Ma'ana dai Hausawa suna cewa dole ne a ce da mijin iya baba. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shiryenmu.